Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau gani da Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami a nan Abuja, wanda kuma gamuwarmu da shi kenan bayan rasuwar tsohon shugaban Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. Na tsaye da Sheikh ne saboda na yi masa ta'aziya. Farfesa Isa Ali Pantami, ina maka ta'aziyar rasuwar Janar Muhammadu Buhari.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Nasiru Adamu El-Hikaya, muna godiya da ta'aziyya, kuma muna addu'a Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya gafarta wa iyayenmu duka da suka rasu. Muna kuma godiya da ta'aziyya da aka yi.
Wato, Prof, za a iya cewa wannan rashin, ko da yake kowa yana kan ka'idarsa ne, a dan labarin da muka ji ma har lokacin za a sallami shi marigayi Muhammadu Buhari akan zai dawo gida, sai Allah ya kawo wannan rashin. Rashi yakan zo wa mutane da matuƙar damuwa da tashin hankali. Wato akramakallah, abinda nake cewa, na tabbatar cikin waɗanda wannan abun ya taɓa akwai kana na kan gaba ce.
To, assalamu alaikum. Har ga Allah, kamar yadda muka sani a rayuwa da addini, kowa kamar yadda ka faɗa yana jiran ajalinsa ne, lokaci ake jira a tafi. Kuma a wurin Allah jinya ba ta kawo rasuwa, lafiya ba ta hanawa. Abin da zan faɗa, mutuwar ta girgiza, don har ga Allah a lokacin da ya rasu ba ma tsammanin rasuwarsa, saboda babu wata jinya da ke nuna haka. Gabanin ya bar Najeriya ya tafi London, ƙasa da awa 12 tafiya ina tare da shi, kuma a wannan tarayyar akalla na kai awa 6 tare da shi. Har ga Allah babu wani element da ke bayyana cewa yana da wata damuwa ta rashin lafiya kwata-kwata. Kuma shi da kansa bai ma so ya je London check-up ba, abinda kawai kai shine ya matsu ne likitansa ya je duba haƙorinsa. Amma bayan wannan bai da wata damuwa tare da shi, kawai zai je duba haƙori ne. Kuma daman a nan yana zuwa daga lokaci zuwa lokaci ana dubawa. Kuma asalin dubawan daga nan aka fara duba shi Najeriya, sai aka yi referring ɗinsa ta can zuwa ga wani likita da yake zuwa yake ganin sa. So referring ɗinsa aka yi daga gida, referral case ne, ya riƙa zuwa yana ganin sa. So wannan kawai shi ya kai shi. So amma kamar yadda muka sani, idan ajali ya zo babu dabara, lokaci ya dole za a tafi. So rasuwarsa kawai lokaci ne ya yi, amma ba wai wata cuta ce da ta tsananta da shi ko wata damuwa aka shiga ciki ba. Lokaci ne ya yi. Wanda aka yi zaton rasuwa ai tun 2017 ne, time da ya jinya mai tsanani, amma lokacin Allah ya tada shi kuma lafiya ta dawo. Duk wanda ya gan shi ma sai ya ta ganin cewa ya ma fi da lafiya. A wancan lokacin da ajali bai ba ya tashi, yanzu da ajali ya yi kuma an koma zuwa ga Allah. Na biyu, dole ya zama rasuwarsa ta girgiza mu da muka zauna tare da shi, don alakar mu da shi ba alaka ne ta shugaban kasa da ma'aikatansa ba, ta fi kama da alaka ta uba da 'ya'ya, don mu'amalar da yake mana mu'amala ce ta iyaye, mu kuma mu'amalar mu da shi mu'amala ce ta 'ya'ya zuwa ga iyayensu. So da haka wannan yasa wannan alaka din ya zama da ofis ko ba ofis ba ta yankewa, don daman mu'amala ce ta 'ya'ya da iyaye. 'Ya'yansa biyu ne, akwai wanda ya haifa, akwai waɗanda kuma dattakunsa ya bashi. To muna cikin 'ya'yansa wanda dalilin dattakunsa ya samu. A rabuwa da mutum mai nagarta irinsa, mai riƙon amana irinsa, mai gaskiya irinsa, mai halin dattaku irinsa, mai kunya irinsa, mai juriya irinsa, bil hakika iya da raɗaɗi. Don zaman mu da shi mun ɗauka kamar wata jami'a ne muka zauna. Ba karatu zai zauna ya koya mana na addini ko rayuwa ba, amma mu'amala da shi da irin halin dattakun da yake da shi, siffarsa irin siffa ce ta abin da ba shi ke cewa na dattijon arziki ne. In ka zauna kusa da shi, iya cikin jama'ar da the more kake ƙara kusanta, the more kake ƙara ganin girman su a idonka, saboda baka ga wani abu da ke bayyana wai na kasawa da bai dace a samu mutumin kirki tare da shi ba. So wannan bil hakika na san mutuwar ta taɓa mutane da yawa, ta taɓa mu duka, amma duk abin da Allah ya yi ba mu isa mu kalubalanta ba. Mu ma lokaci muke jira, Allah ya kyautata namu bayan nasu, ya kuma albarkaci zuriyarsu gaba ɗaya da kuma iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya.
Amin summa amin. A ƙarshe, Prof, na ga wani bidiyo da kai mai ban tausayi wanda kai da kanka ka ɗauka, kuma yana watakila daga fayafaye na ƙarshe-ƙarshe da aka yi da shi marigayin. A lokacin wani tunani kai ka ɗauki wannan bidiyo na tarihi?
To, Malam El Hikaya, har ga Allah na yi recording interview da dama da na yi da shi. Ina yi tun farkon kamar shekara 6 da suka wuce, lokacin muka yi magana mai muhimmanci, musamman wuraren da muke samun free time da shi ba jama'a, nakan ɗan yi tambaya, in yi amsa, sai na yi recording. Wannan kuma abin da yasa aka yi na yi shi, Gaskiya littafi nake rubuta akan rayuwarsa.
Allahu akbar.
Na kai shekara 1 da rabi ina rubutun. To da na ci ƙarfin wasu chapters, sai na ga bari in same shi na yi wasu follow up tambayoyi a kai, sannan kuma na nemi shawarinsa, don wasu labarai suna da nauyi akan me ya dace a saka, me bai dace a saka ba, saboda akwai abin da tsakanina da shi ya faru, kada wani abu da ya zama too personal ka rubuta wanda ba zai so ba. To sai na ce bari in je in same shi na nemi yardarsa akan da Allah wannan ya dace a sa ko kada a saka, chapter kaza, intervention ɗinka a waje kaza, duk da sirri ne, mu muke da information ɗin, kana so a rubuta ko kada a rubuta. Muka bibi abubuwan da shi ya ce a wannan a saka, wannan a saka, ya ce a wannan tsakanina da Allah na ne, aiki ne na alheri da ba sai an faɗa ba, abin da ne tsakanina da Allah a bar shi, abin da ya shafi na amanar ƙasa wannan ana iya rubutawa. To a nan ne fa da muka yi mun kammala waɗannan abubuwan, sai na fara yin wasu follow up tambaye, sai na tsokane cewa baba, me dalilin zuwan ka soja? To sai fara bayani. To akwai ma wasu waɗanda ba a sake ba, muna fata nan gaba za a sake su, wanda har ma ya yi bayanin mafi wahalan aiki da ya a rayuwarsa, lokacin da ya fi kowanne shan wahala, da kuma na biyu ya ce mun da ƙiriniyarsa a makaranta. Ya ce yana firamare ya yi ƙiriniya lokacin Sarki Abdurrahman shine sarkin Daura, har malaminsa da ya sa ya kai ƙara wurin Sarki Abdurrahman, aka kira shi, aka kira mahaifiyarsa, yana ce mata Haja, shi kuma sarki na ce mata Gama. Aka kawo shi, har aka ɗan yi abubuwan dariya a lokacin. Sarki malam ya ce bai zuwa makaranta, ga shi da ƙoƙari, yana da ƙwaƙwalwa, amma bai son zuwa karatu. Shi kuma sarki ya ce to waye ce baka zuwa makaranta? Gama ta yi magana, mahaifiya. Sai ta ce ni mai martaba da ba na roƙe ka, ni ba na son karatun bokon nan. Na so a kai shi Maiduguri ne can gabar ya haddan Qur'ani ne, abin da nake so.
Allahu akbar.
A lokacin da muka yi wannan abin dariya, sai ya juya sai ya ce ka ga da Maiduguri kai da ni ma zo na babban aramma ne. Maybe malam da tsangaya ta zaka zo kai haddan Qur'ani.
Allahu akbar.
Bulala.
Allah sarki.
So duk irin waɗannan haka ya ce sosai. Baba ta ce, mahaifiya ta ce ai da an kai shi gabar yayi haddan Qur'ani, ita da ba ta son boko. Sai sarkin Daura, Sarki Abdurrahman ya ce a'a, ai malam ya ce yana ƙoƙari, yanzu aikin da za mu yi shine mu tabbatar kowace rana ya je makaranta. To shine sai sarki ya intervene, ya ce wannan kuma sai ya zama shine sanadin ci gaba da karatun boko tun yana ƙarami, tun da shi ya tashi maraya ne, ya rasa mahaifinsa kusan bai wuce shekara 4 ba ma ko ƙasa da shekara 4. So duk waɗannan abubuwan akwai su da yawa. To Malam Nasir, babban dalili El-Hikaya shine littafin da nake rubuta shi yayi sa na ɗan yi wasu tambayoyi, tare da ce a cikin tambayoyi akwai ba su da alaƙa da littafin, amma dai duk da haka na yi su, kuma daga lokaci zuwa lokaci muna fatan za a ci gaba da sake wasu daga cikin interview da aka yi da shi, wanda akwai ilimi da yawa musamman ga matasa masu tasowa, saboda rayuwarsa akwai darasi da yawa kamar da nake faɗa.
Alhamdulillah.
Mutum ne ya tashi maraya, an haife shi 1942, ya rasa mahaifinsa wajen 1946 or thereabout. Ya tashi shekara 20 ya gama sakandare ya shiga soja. A shekara 25 yana jagorantar wani ɓangare na yaƙin Biafra. Yana cikin shekara bai wuce 31 ba ya zama gwamna na North East a wancan lokacin. Bai wuce shekara 33 ba da haihuwa ya zama ministan petroleum. Bai wuce shekara 38 ba da haihuwa ya zama GOC. Sannan bayan nan shekararsa 41 da haihuwa ya zama shugaban ƙasa, head of state na Najeriya. Bayan nan ya shiga gidan yari ya fito shekara 52 da haihuwa, Allah ya kaddara ya zama shine chairman na PTF. Zuwa lokacin da ya kai shekara 60 ya shiga siyasa. A shekara 71 Allah ta'ala ya kaddara ko abin da ya kama da haka ya zama shugaban ƙasa. Zuwa shekara 80 ya kammala mulki ya koma gida. Zuwa shekara 82 Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Allahu akbar.
So a ce mutum ya tashi maraya a ƙauye ya yi wannan career ɗin, to akwai darasi da yawa gare mu da kuma waɗanda suke 'yan bayanmu da za mu koya. Allah ya gafarta masa, ya Magabatan mu.
Amin summa amin. Amin. Prof, muna jiran littafin insha Allah.
Insha Allah, Malam El-Hikaya, za a samu kwafi ɗaya naka na musamman insha Allah.
Alhamdulillah, mun gode, Prof.
Da wuri-wuri.
Muna ta'aziyya, Prof, muna ta'aziyya, Prof.
To muna godiya, Allah ya saka
Muna ta'aziyya, Allah ya masa. Amin, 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 amin.